Mataki da Profesa Ibrahim Makari ya ɗauko, wai haɗa kan musulmi da ziyarar malamai, hadda malaman sunna, yana neman goyon bayansu, da zuwa wajen sarkin musulmi, wannan ba komai ba ne face kasawa. Wannan ya nuna ɗariƙa ta kasa.
Martanin Sheikh Sa'idu Mai Kwano kenan ga Professor Ibrahim Makari a yunƙurin na haɗa kan al'ummar musulmi domin dawo da zaman lafiya da mu'amalantar juna ta hanyar da ta dace.
Shekara ta 1447. A yau, kamar da kuka gani, mun samar da wata takarda domin mai da martani ga Profesa Ibrahim Ahmad Makari, wanda yake ta farfagandar wai haɗa kan musulmi, wadda muka samu suna Haihata Haihata da da'awati taqribil jadida. Ikhsa ya Profesa Ibrahim Ahmad Makari wala tatakallam. Kamar da kuke gani, samar da wannan takarda yana da manufar toshe kafofin barna. Wannan salo da Profesa Ibrahim Makari ya fito da shi da sunan wai haɗa kan musulmi, inda yake ta yawo a cikin Najeriya yana ganawa da malamai da sunan wai haɗa kai, wannan ba komai ba ne face yaudara, musamman ga Ahlus sunna, domin wannan ita ce ɗabi'ar kafirai da 'yan bidi'a. A duk lokacin da hajarsu ta kwanta, suka rasa masu sayan hajarsu, to sai su bullo da irin wannan makirci. In za ku iya tunawa, Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Suratul Tur ya faɗi hanyoyin makirci da kafirai suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa sun sa abin da ya taho da shi gaskiya ne, amma yau su ce mahaukaci ne ko mawaƙi ne ko boka ne da sauran abubuwan da suka faɗa. To sai Allah ya ce, am yuriduna kaida falladina kafaru humul makidu. Ko suna nufin kaidi ne? Kafirai su ne masu kaidi. To duk abin da ka karanta a cikin Alkur'ani na maganganun da kafirai suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manufarsu ba ta da'awar, yin kaidi, yin makirci, yin yaudara don su ɓata da'awar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. To wannan ɗabi'a tana cikin mutane har yau, waɗanda suka bar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar addinin da manzan Allah ya taho da shi, sawa'un tun daga Yahudawa da Nasara, kullum ba su da aiki sai shi da makirci.
Kun ga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara cewa ku je ku yi imani da safe, da yamma sai ku kafirce. Suna gaya wa 'yan uwansu domin mutane su ce ai ba gaskiya ba ne. Da sauran nau'uka na kaidi da makirci da kafirai suka ta shirya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ma abin ya ɗore a kowane zamani. In ba za ku manta ba, Shekul Islam Ibn Taimiyya an ce mashi mujassim, an ce mashi kaza, an ce mashi kaza. Imam Ahmad haka kafin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Nan baya Muhammad ibn Abdul Wahab, har ka dangane da Shehu Dan Fodiyo, ka zo kan masu kira zuwa ga sunna a wannan zamani. To wannan mataki da Profesa Ibrahim Makari ya ɗauko, wai haɗa kan musulmi da ziyarar malamai, hadda malaman sunna, yana neman goyon bayansu, da zuwa wajen sarkin musulmi da dai wurare daban-daban da ya tafi domin kira zuwa ga wai haɗa kan musulmi. Wannan ba komai ba ne face kasawa. Wannan ya nuna ɗariƙa ta kasa. Kar ku manta, Ibrahim Makari shine fa ya faɗi cewa duk wanda bai maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Duniya ta ji, har yanzu abin kuma yana kan intanet. Duk mai neman ya saurara zai iya saurarawa. To wanda ya fito fili ya gaya ma duniya duk wanda bai maulidi wai ba musulmi ba ne, wai kuma shi zai zo don ya manta ko ya rena mutane ko bai sa abin da yake yi ba, ya ce wai kuma yana so ya haɗa kan musulmi. Mu duba mu gani a Najeriya, da masu yin maulidi da wanda ba su yi maulidi, wanda suka fi yawa? Wanda ba su maulidi sun fi yawa. To a wajenka ba musulmi ba ne, don me kuma ke amfani da kalmar wai haɗa kan musulmi? Wai na musulmin? Inda ka tsaya kan masu maulidi, ka tsaya wajen danginka, 'yan uwanka 'yan ɗariƙa, ka kuma tsaya wajen abokanka 'yan shi'a, kun haɗu kun yi abin da za ku yi, kaga can ta rage gare ku. Amma na me ziyarar Ahlus sunna, har wasu da suke tare da kai suna alfahari, sun je wajen wani, sun je wajen wani, sun je wajen wani, suka kama kuma sunayen wasu suka ce sun ba su goyon baya. To don haka 'yan uwa da dama sun ta mai da martani a lokuta daban-daban. To sai na ga yana da kyau mu ɗan ruta wani abu komin ƙarancinsa domin faɗakar da musulmi da waye da kansu cewa irin wannan dubara ta makari ko makirci da yaudara ta makari ba yawa ka saba yin ta ba. Ai kaga ko shi'a ba ta samu damar shigowa Najeriya ba sai ta wannan hanyar cewa ana so haɗa kan musulmi. In ba za ku manta ba, Zakzaki wannan hanya ita yi amfani da ita, haɗa kan musulmi, haɗa kan musulmi, har ya shigo da shi'a. Ga kuma irin barnar da yake yi nan, ya gurɓata aƙida ta al'ummar Najeriya, ya haifar da rikici da rashin zama lafiya.
Yanzu Makari ya ga ya fara kama ƙasa tun lokacin da aka sa shi limami daga cikin limaman babban masallacin ƙasa na Abuja, Central Mosque, yake ta ɓarna. A da ba a san shi ba, amma tun lokacin da aka san shi yadda yake ɓarna, yake fasadi.